Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu yi muku bidiyo akan wannan project ɗin da ake kira wato Metaforce. Na san wasu da yawa sun san shi, kuma musamman waɗanda suke bibiyan mu a cikin groups namu da kuma channels namu suna ta tambayin mu akan cewar ya ake registration na Metaforce, kuma har yanzu mu ba mu bidiyo akai ba. So shine na ga ya kamata, saboda akwai waɗanda suke da ra'ayi akai, suna so su yi rijista da shi wannan wato project na Metaforce. Shine muka ga to ya kamata mu nuna wa mutane yadda ake rijista ɗin, saboda shi rijista ɗin tasa ba wai kai tsaye ba ne mutum zai shiga ya rijista. Akwai wasu 'yan biye-biye da ake yi wanda sai mutum ya ɗan bi waɗannan hanyoyi sannan zai samu har ya kai ga yayi rijista, yayi activating na shi wannan tsari na Metaforce. So shine muka ga ya kamata a ce mun yi muku bidiyo step by step tun daga farko har ƙarshe yadda mutum zai yi ya mallaki wannan sabon coins na Metaforce, wanda abin yana da ɗan tsayi, sai an yi haƙuri kuma sai an daure, saboda bidiyon ba mamaki zai iya yin tsayi. Kuma idan mutum bai kalli bidiyon nan gaba ɗaya ba, gaskiya ba lallai ya fahimci abin yadda ya kamata ba. So abin da nake so da ku mutane, su tsaya su yi haƙuri, su daure, su kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, wanda ba sai mun gutsurtsura shi ba. Ya kamata kawai mu yi shi lokaci guda tun daga farko har ƙarshe yadda mutum zai yi rijista ya mallaki wannan coins na wato wannan na Metaforce ɗin nan, wato wannan space coins ɗin nan. So shine muka ce bari mu yi muku bidiyo tunda wasu suna ta tambaya akan suna so su yi rijista amma ba san yadda abin yake ba, saboda gaskiya rijista ɗin shi wannan yana da ɗan tsayi. Akwai hanyoyi da mutum zai bi, ba direct ba ne mutum zai shiga ya rijista da shi wannan tsari na Metaforce. So kafin mu shiga cikin kan shirin namu gadan-gadan, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, sai ya daure ya mana subscribing, sannan kuma a yi mana liking, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi wa sauran mutane sharing saboda waɗanda ba su san yadda ake yi ba su ma su gani. So da fari, kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo cikin Binance ɗina. Akwai coins da za mu yi amfani da shi, wato akwai wani coins da ake kira DAI, wanda da shi ne za mu je mu amfani da shi mu sai wannan coins na ita Metaforce ɗin. So amma da farko yanzu abin da za mu fara yi shine akwai wani coins shi kuma da ake charges a cikinsa, wato Matic. Wannan Matic ɗin da shi za a yi mana charges idan mun je za mu yi swapping da kuma transfer na shi wannan coins da za mu yi amfani da shi, DAI za mu yi amfani da shi. So za a yi charges ɗin mu a cikin wannan Matic ɗin. So shine muka ga abin da ya fi sauƙi sai mu fara siyan Matic ɗin a cikin Binance. Idan muka sai Matic a Binance, sai mu tura shi cikin Trust Wallet, sai mu swapping ɗin wannan Matic ɗin sai ya koma DAI, sai mu amfani da DAI ɗin mu rijista na Metaforce. So ragowar shi kuma Matic ɗin namu shine za a yi amfani da shi wajen charges da za su yi mana na swapping da kuma charges na transfer. So shi sa muka ce bari mu fara siyan Matic ɗin wanda zai fi mana sauƙi. Kuma shi DAI ɗin da za mu yi amfani da shi bai fi na dala 6 ba zuwa 5. So amma sabida wannan charges ɗin da za a yi mana shine muka ga yana da kyau a ce duk wanda zai yi, sannan kuma mu ma yadda za mu yi, za mu yi amfani da dala 10 ne da ɗan wani abu, sabida kun san cikin Binance ba a yin transaction wanda ya yi ƙasa ga da dala 10 yanzu. So idan za ka yi transaction, za ka sai coins ko za ka siyar a cikin Binance, so sai kana da dala 10 zuwa sama. So yanzu za mu yi amfani da dala 10, za mu sai Matic. Idan muka sai Matic ɗin, sai mu tura shi cikin Trust Wallet, sai mu swapping ɗinsa sai ya koma DAI, sai mu yi amfani da shi wannan DAI ɗin sai mu registration na shi wannan Metaforce ɗin. So ba tare da bata lokaci ba, idan mutum ya ciko cikin Binance, idan ba shi da coins da zai yi amfani da shi, wato mutum bai da USDT da zai sai wannan Matic ɗin, kawai sai mutum ya taɓa gurin da aka rubuta P2P, gashi nan gurin, wanda na san mutane da yawa sun san wannan. So idan mutum ya shiga cikin P2P, sai ya shiga cikin buy ɗin nan, sai ya sai wato USDT da zai yi amfani da shi kamar da yadda aka saba. So saboda kar bidiyon ya yi tsayi, already ni na riga ina da USDT na, na yi mallaki USDT ɗina wanda zan yi amfani da shi. So kawai yanzu abin da zan yi direct, tunda ina da USDT kuma na san da yawa mutane sun san yadda ake siyan USDT a Binance, ba sai mun tsaya mun ƙara siya ba. So kawai yanzu abin da za mu yi, sai mu taɓa wannan gurin da aka rubuta wallet, ga guri nan ƙasa da aka rubuta wallet, so nan zan taɓa. So idan na shigo wallet, Za ku ga ga USDT ɗina nan kamar yadda kuke gani, ga shi a nan gurin. Ga shi a nan gurin ina da USDT guda 11 wanda yanzu da shi zan yi amfani insha Allah. Kamar yadda kuke gani, sai mu sai wannan coins da ake kira Matic, sai mu transfer ɗinsa zuwa cikin Trust Wallet. Yawwa, yanzu zan shiga cikin wajen search ɗin nan, nan gurin kenan, wajen alamar search ɗin nan, sai na yi searching ɗin wannan coins da na gaya muku. Gashi nan Matic, za ku gan shi Polygon. So daman da Polygon network ne za mu yi amfani, wanda kun ga gashi nan a ƙasa za ku ga an rubuta Matic, sannan kuma an sa Polygon. So wannan coins ɗin yanzu shi za mu siya. Gashi nan na taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, da na taɓa shi, gashi nan abin da ya nuna mana. So bari mu shiga ta trade direct. Kun ga abin da ya nuna mana. So bari na taɓa nan gurin da aka rubuta trade, sai mu shiga ta cikin trade, sai mu nemo shi. So gashi nan na taɓa trade, kamar yadda kuke gani, gashi nan ma shine a kai. So ɗazu na riga na yi searching ɗinsa ne. So nan gurin mutum zai shiga, sai ya shiga nan gurin, sai ya searching ɗin Matic. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa. So bari mu shiga ta nan gurin ku gani. Gashi nan na rubuta Matic, kun gan shi nan a farko wannan da aka rubuta Matic USDT ɗin nan. So wannan kenan shi mutum zai zaɓa. Gashi nan an rubuta Matic USDT, kawai sai mu taɓa shi. So da muka taɓa shi, gashi nan ya nuno mu gurin da za mu sai Matic ɗin nan. Gashi nan wajen buy ɗin nan. So sai mu shiga, sai mu a nan gurin sai mu sa amount ɗin na nawa muke so mu siya. So kamar yadda na gaya muku, transaction ɗin ana yi ne daga $10 zuwa abin da ya sama. So yanzu bari mu rubuta a cikin nan gurin total USDT da za mu yi spending mu sai Matic ɗin nan. So sai mu rubuta 10.1 za mu sai. Kun ga za su ba mu Matic guda 11.2, mu kuma za mu ba da 10.1 USDT da muke da shi. Sannan ga available balance ɗinmu, daman na nuna muku cewar USDT ɗinmu guda 11 ce da gashi nan 11.74. Sannan kuma za a ba mu Matic guda 11.1 nan, sannan kuma za mu yi spending ɗin 10.990. So kawai yanzu sai na taɓa inda aka rubuta buy ɗin nan. Ga guri nan da aka rubuta buy, da aka rubuta buy Matic. So nan gurin kenan, yanzu nan za mu taɓa. So gashi nan na taɓa shi, ya tafi, ya ce successful, wato gashi nan success. So yanzu mun riga mun mallaki Matic kamar yadda kuke gani. So yanzu sai mu yi back, sai mu koma cikin wallet, ko kuma direct a nan gurin kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta wallet. Gashi nan na taɓa. So yanzu sai mu yi cancel ɗin wannan searching ɗin da muka yi. So a nan gurin ga guri nan da aka ɗan rubuta alama ta cancel. So nan zan taɓa yanzu. So da na taɓa, na yi cancel. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan zan yi refreshing, za mu ga Matic ɗinmu ya sauka insha Allah kamar yadda kuke gani. So gashi nan har yanzu bai sauka ba. So bari mu ɗan jira shi transaction ɗin ya gama zama successful. Kun ga har yanzu USDT ɗinmu tana nan. In kuka duba za ku ga, kun ga USDT ɗinmu har yanzu tana nan guda 11.74. So transaction ɗin bai gama zama successful ba, wanda idan ya zama successful za mu ga Matic ɗinmu ya sauka a nan. To bari mu ɗan jira shi, in Matic ɗin ya sauka sai mu ci gaba. Yawwa, yanzu bari mu yi refreshing mu ga ko Matic ɗin namu ya sauka. So gashi nan na yi refreshing. So yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga Matic ɗin ya sauka. In kuka kula za ku gan shi, gashi nan kun ga wannan USDT ɗin nan ta tafi, sun ba mu Matic guda 11.2 kamar yadda kuka gani ɗazu. So yanzu wannan Matic ɗin namu shi za mu je mu kwafo wallet address a cikin Trust Wallet, wanda za mu yi amfani da wannan wallet address na Trust Wallet sai mu tura wannan Matic ɗin zuwa Trust Wallet. So yanzu bari mu tafi cikin Trust Wallet ɗinmu sai mu kwafo wallet address na shi wannan Matic Polygon ɗin nan. So bari mu je. Yawwa, gashi nan bayan mun buɗe Trust Wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani. So ga wani guri nan a sama inda ake searching na coins, nan gurin kenan. So yanzu nan gurin za mu taɓa. So idan muka taɓa nan gurin kawai sai mu rubuta Matic kamar yadda kuke gani. So gashi nan ya zo a sama, kun gan shi nan a farko an rubuta Matic, wato Polygon Matic. So shi za mu buɗe, wato nan gurin za mu taɓa inda ake buɗe coins, sai mu taɓa sai mu buɗe shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe Matic ɗinmu. Kawai sai mu closing nan gurin, mu taɓa wannan alamar close ɗin nan, sai mu ƙara taɓa back. So in muka taɓa back sai mu refreshing na wallet ɗinmu, sai mu ɗanyo ƙasa. So za mu ga inda Matic ɗinmu ya sauka. So idan muka yo ƙasa sosai za mu ga Matic. So bari mu nemo shi, wato Matic Polygon. So yana ina ne?
Mun riga mun buɗe shi, amma na ga ban gan shi a nan ba. So bari mu duba a hankali, za mu ga inda aka rubuta Matic ko kuma za mu ga Polygon, duk shi ne. So bari na duba a nutse, coins ɗin ne suna da yawa shi isa, amma bari mu duba a hankali a hankali sai mu nemo shi. Yauwa, kun gan shi nan, gashi nan an rubuta wato Polygon. Kun gan shi nan a nan ƙasa an rubuta zero Matic. So wannan shine za mu taɓa shi. So idan muka taɓa shi zai nuna mana ga send nan, ga receive. Kun ga gashi nan muna da zero. Sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta receive, tunda receiving zami, sai mu kwafi wannan wallet address ɗin. Gashi nan mun kwafi wannan wallet address ɗin, gashi nan nayi kwafi. Bayan na kwafi wannan wallet address ɗin, kawai sai na minimizing, sai na komo Binance. In na dawo Binance ɗina, kawai sai na taɓa shi wannan Matic ɗin kamar yadda kuke gani. Bari na ƙara dawa spot ɗin. So gashi nan na taɓa Matic. So gashi nan Matic ɗin ya buɗe. So gashi nan ga gurin depositing nan, ga gurin withdraw. To tunda tura shi zamu zuwa cikin Trust Wallet, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta withdraw. Gashi nan mun taɓa withdraw. So sai mu zaɓi wannan na farko, send via crypto network. So idan muka taɓa, sai mu ce go to it ɗin nan. So sai mu a cikin wato wallet address da muka kwafo a cikin Trust Wallet ɗinmu, sai mu pasting ɗinsa a cikin nan kamar yadda kuke gani. Sai kuma nan gurin da aka rubuta network, so sai mu shiga, sai mu zaɓi network ɗin Polygon. Kun gan shi nan wannan na biyun, gashi nan za ku ga network ɗin akwai Smart Chain, akwai Polygon, akwai Ethereum. So sai mu zaɓi wannan na tsakiyar da aka rubuta Polygon ɗin nan, shi za mu zaɓa. So bayan mun zaɓe shi, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta confirm. Gashi nan a ƙasa, kawai sai mu taɓa confirm. So bayan mun taɓa confirm, sai mu rubuta kuma guda nawa muke so mu tura. So sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta max ɗin nan, gashi nan an rubuta max a nan gurin. So nan za mu taɓa, da mun taɓa max zai nuna mana guda 11.2 kamar yadda muka siya. So sai mu ƙara yo scrolling mu yo ƙasa. So za mu ga abin da za su yi charges ɗinmu da kuma abin da za su tura mana. Gashi nan kun ga abin da suka rubuta mana, za mu yi receiving ɗin 11.1, wato daman muna da 11.2, to za su ɗau 0.1 kenan, wanda shine fee ɗin, wato transaction fee. Gashi nan a ƙasa za ku ga an rubuta 0.1 Matic, to shine Matic ɗin da za a ɗauka na wannan transfer fee ɗin nan, wato network fee. Kawai in mun yi confirming, in mun yadda, kawai sai mu taɓa withdraw. So gashi nan mun taɓa withdraw kamar yadda kuke gani. Gashi nan ga "You will get 11.1 Matic", wato za mu karɓi 11.1 a cikin Trust Wallet ɗinmu, wanda idan mun yi accepting, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta confirm a ƙasa. Gashi nan za mu taɓa confirm. Gashi nan kamar yadda kuke gani na taɓa confirm. So akwai verifying da zan yi again, kawai sai na ce verify now. Ga guri nan da aka ce "In order to verify", sai na taɓa verify now. So bayan na taɓa verify now, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan yana tafiya. So gashi nan za mu bar shi a wannan na farko ɗin, kawai sai mu taɓa next. So bayan mun taɓa next again, ga wata tambayan nan da za mu ƙara wani verification question ɗin, shi ma sai mu clicking. Gashi nan dai warning suke mana cewar mu tabbatar cewar address ɗin da za mu tura wato mun san da shi. Sannan kuma idan aka yi mistake ko kuma muka tura a wani address ɗin daban, coins ɗin ya tafi kenan. So gashi nan, "Asset cannot be recovered once withdrawal confirmed successful", wato idan ya tafi successful, so ba za mu iya dawo da asset ɗinmu ba, wato mu tabbatar cewar wallet address ɗin da muka sa daidai ne. So daman tun da na riga na san wallet address da na ɗauko na cikin wannan ɗina na sa daidai ne, kawai sai na zaɓi wannan na farkon, sai na ƙara zaɓar wannan cewar na yadda Binance ba su da guarantee na dawo min da coins ɗina. Kawai sai na taɓa submit da na riga na san komai daidai ne. So again, bayan na riga na amsa wannan tambayoyin, sai na ƙara taɓa inda aka rubuta confirm a ƙasa. Gashi nan na taɓa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. So zan yi receiving code a cikin email da kuma na lambar waya, wanda shi ma verification ɗin nan duk wanda yake transaction a Binance ya sani. So zan taɓa send ɗin nan, za su tura mun code kai a cikin lambar wayata, sannan kuma za su tura mun code a cikin wato mail ɗina. Sai na sa wannan code ɗin, kawai sai na taɓa submit. So yanzu zan taɓa nan send, nan ma zan taɓa send, za su tura mun code kamar yadda aka saba. Yawa, gashi nan na sa code da suka tura min a lambar waya da kuma cikin Gmail ɗina, kawai sai na taɓa submit. So bayan na taɓa submit, gashi nan kamar yadda kuke gani, withdrawal processing. So yanzu gashi nan za su tura min wato Matic ɗina zuwa cikin Trust Wallet.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai "Withdrawal is processing". So yanzu bari na refreshing, sai kuma na taɓa nan gurin na ƙasa inda aka rubuta "View history", sai na duba na ga history na wannan transaction. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan Matic ɗina is processing. So yanzu bari na yi back, sai na dawo cikin spot ɗina. So ga Matic ɗina, kun gan shi yana nan har yanzu. So idan na ga Matic ɗin nan ya tafi, so daman na san cewar ya riga ya ban nan ya tafi wannan. To bari mu ɗan jira shi kaɗan, sai mu refreshing. Idan muka ga ya tafi, sai mu je mu koma cikin Trust Wallet, sai mu duba mu ga ko ya je can ɗin. Yawwa, yanzu haka Binance sun mun message cewar transaction ɗina is successful. Gashi nan na yi refreshing. So za ku ga, kun ga Matic ɗina ya tafi, ya tafi. So bari na koma cikin wannan na nuna muku ku gani. Ga wajen transaction history na. So bari mu shiga transaction history ku gani, sai mu ƙara yin confirming a nan gurin. So gashi nan na taɓa transaction history kamar yadda kuke gani. Gashi nan ga withdrawal nan, na taɓa withdrawal. So kun gani, gashi nan Matic completed, gashi nan 11.1 Matic is completed. Yanzu abin da ya kamata mu yi, sai mu koma cikin wato Trust Wallet ɗinmu. So idan muka shigo cikin Trust Wallet, muka buɗe cikin Trust Wallet, so gashi nan ya nuna mana inda muka kwafi wato wallet address ɗinmu na Matic. So gashi nan za mu yi back mu yi refreshing ɗin Matic kamar yadda kuke gani. Gashi nan kun ga Matic ɗin ya sauka, gashi nan ya nuna mana 11.1 kamar yadda muka turo shi. So yanzu abin da za mu yi, sai mu ƙara shiga cikin wajen searching ɗin nan, sai mu yi searching ɗin wannan coins ɗin da ake kira DAI. Wato yanzu za mu shiga mu yi searching na DAI coins. So kamar yadda kuke gani, gashi nan idan muka shiga za ku ga ga DAI ɗin nan suna da yawa. So yanzu na Polygon za mu nemo, sai mu duba mu ga wanne ne yake a wato network ɗin Polygon. So yanzu ga DAI ɗin nan. So kun ga wannan na farkon Ethereum ne. So bari mu ga wanne ne na Polygon. So wannan kuma BEP20 ne. So sai mutum ya lura sosai, za ku ga gashi nan a hankali a hankali ina dubawa. Yauwa, to kun gan shi nan, gashi nan wannan, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan an rubuta, kun gan shi nan wato POS DAI, gashi nan wanda za ku ga gashi nan blockchain ɗin na Polygon ne. So daman kun san shi ma Matic ɗinmu na Polygon ne, to sai mu zaɓi wannan shi ma na Polygon. DAI ɗin za ku gansu ga su nan da yawa, to na Polygon za mu zaɓa. So kawai sai mu taɓa nan gurin, sai mu kunna shi. Wato nan gurin gashi nan kun gani na taɓa na kunna shi. So bayan mun kunna shi, kawai sai mu sai back, sai mu dawo cikin wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani. So ga Polygon ɗinmu nan, ga Matic ɗinmu nan, sannan ga Polygon nan mun kunna. Yanzu abin da za mu yi, bayan mun riga mun buɗe DAI ɗinmu, kawai yanzu sai mu dawo cikin wato main wallet ɗinmu, kawai sai mu taɓa gurin swap ɗin nan. Gashi nan nan gurin inda aka rubuta swap. So yanzu nan gurin za mu taɓa, wato za mu shiga za mu yi swapping ɗin wato wannan Matic ɗin namu. Wannan Matic ɗin namu da kuke gani gashi nan, wannan Polygon Matic guda 11 nan da muke da shi. So yanzu za mu shiga wajen swap. So idan muka shiga wajen swap, kawai sai mu taɓa wannan gurin da aka rubuta Ethereum ɗin nan, sai mu taɓa shi, sai mu je mu ɗauko Matic ɗinmu. So yanzu gashi nan yana searching zai buɗe. Kawai yanzu sai mu gashi nan Matic ɗinmu ma shine a farko, kawai sai mu taɓa Matic ɗin. So gashi nan kamar da kuke gani na taɓa Matic, sai kuma na ƙara taɓa DAI. Gashi nan shi ma ya zo, kun gan shi a nan gurin. So gashi nan na taɓa DAI. So kun gani yanzu za mu yi swapping ɗin Matic ɗinmu zuwa DAI, wanda akwai wanda za mu rage saboda na gaya muku akwai charges da suke yi, kuma wannan charges ɗin a cikin Matic za a yi mana shi. Kawai sai mu taɓa wannan, sai mu taɓa wato 75%, sai mu canza wato Matic ɗinmu 75%, sai mu mayar da shi DAI, wanda da wannan DAI ɗin shine za mu shiga mu wannan rijista ta Metaforce kamar yadda na gaya muku. So yanzu gashi nan mun taɓa 75%, wanda idan muka sayar da guda 100n, so ba za mu samu wanda za su ɗauka na charges ba, wanda shi wannan network ɗin na Polygon za su yi charges ɗinmu ne a cikin Matic da muke da shi. So yanzu tunda mun taɓa 75%, abin da ya rage mana kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta swap. So gashi nan na taɓa gurin nan da aka rubuta swap, gashi nan ya tafi zai yi swapping. So kun ga ga charges nan da za su yi mana ma, gashi nan charges ɗin ba shi da yawa, wanda kun ga network fee ɗin gashi nan na ₦5 ne ma point 17, wato 5 naira point 17 shine charges ɗin da za su yi mana na Matic. So kawai sai mu taɓa confirm. To bayan mun taɓa confirm, za su tambaye mu mu sa ko pin ko kuma Thumbprint. So gashi nan na sa thumbprint, gashi nan processing, it may take a few minutes. So yanzu gashi nan za ku ga alamar ya nuna cewar yana processing. Gashi nan za ku ga wata number one a kai. So yanzu wannan Matic ɗin namu gashi nan za mu swapping ɗinsa zuwa DAI. So yanzu za mu dan jira shi, idan wannan transaction ɗin ya ƙarasa sai mu je sai kuma mai rijista da wato Metaforce. Kamar yadda na gaya muku dama, yanzu duk wannan abin da muke so muke mu mallaki DAI. So shine muka je daga cikin wato Binance ɗinmu, muka je muka siyo Matic daga Binance, muka turo Matic ɗinmu cikin Trust Wallet. So yanzu shi kuma Matic ɗin namu shine za mu yi swapping ɗinsa zuwa DAI. So wannan DAI ɗin da shine za mu yi amfani mu je mu siya wannan sabon coins na Metaforce. So yanzu za mu jira wannan transaction ɗin ya ƙarasa sai mu ci gaba. Gashi nan za mu yi refreshing, gashi nan na yi refreshing, za ku ga ga DAI ɗinmu nan ya hau. Kun ga yanzu DAI ɗinmu ya dawo sama, kun gan shi nan. Gashi nan muna da DAI guda 7.450, wato 7.45 DAI. Sai kuma Polygon ɗinmu wanda ya ragu, za ku ga muna da na 1000 wanda ya ragu. Shi kuma DAI ɗinmu muna da na 3000, wato Polygon ɗinmu gashi nan 2.7, shi kuma DAI ɗinmu wato 7.5. Yanzu akwai link da za mu ajiye muku a cikin description da kuma cikin groups namu, wanda da wannan link ɗin mutum zai yi amfani zai shiga cikin the apps. So yanzu gashi nan na taɓa wajen the apps ɗin nan inda zan kwafo link ɗin, na ma riga na kwafo shi, sai na yi pasting ɗinsa. Gashi nan na kwafo link ɗin nan na yi pasting. So kamar yadda kuke gani, kawai sai na taɓa wato good ko enter. So gashi nan za ku ga yana searching, zai buɗe mana wato wannan ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So bayan ya kawo mu nan gurin na ainihin fuska ta shi wannan wato Force ɗin nan, wato Metaforce da za mu yi rijista, kawai sai mu taɓa nan gurin. Sai mun fara taɓa nan gurin, wato wajen network ɗin nan. Kun ga a Ethereum yake. So yanzu za mu taɓa wannan alamar ta Ethereum, sai mu mayar da shi network ɗin Polygon. So kun gan shi na a farko, wannan network na Polygon shi za mu zaɓa. So kun ga za ku ga ya canza. Kun ga gashi nan, za ku ga ya tashi daga Ethereum ya dawo Polygon. So bayan ya kawo mu cikin Polygon ɗin nan, kawai sai mu taɓa gurin nan da aka rubuta sign up. Ga guri nan a ƙasa an rubuta sign up. So nan gurin za mu taɓa kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun taɓa. So za su tambaye mu da wacce browser za mu yi, ko in ce da wanne wallet za mu yi amfani. Akwai MetaMask, akwai Trust Wallet, sannan akwai Wallet Connect. To mu tunda a cikin Trust Wallet muke da shi wannan ɗin namu, wato DAI ɗin namu, kawai sai mu taɓa ta. Gashi nan na taɓa Trust Wallet kamar yadda kuke gani. So bayan na taɓa Trust Wallet, zai ce mun zai yi connecting da Trust Wallet ɗina, inda zai je ya yi amfani da wannan DAI ɗin da kuma Polygon. Da Polygon ɗin daman na gaya muku automatic da shi za a yi charges, wanda gashi nan network ne na Polygon. Kawai sai na taɓa connect. So gashi nan kamar yadda kuke gani na taɓa connect. So gashi nan ya tafi yana connecting, gashi nan ya yi cancel. So bari in ƙara taɓawa kamar yadda kuke gani. Na taɓa sign up, na taɓa Trust Wallet. So gashi nan zan jira shi zai yi connecting. So gashi nan ya nuna min, gashi nan smart contract call ɗinmu, gashi nan zero Matic. So a ƙasa gashi nan ya nuna mana abin da za a yi charges, gashi nan ba wani yawa ne da shi ba. Za ku ga gashi nan wato 3.91 shine charges ɗin. Kawai sai na taɓa approve. So bayan na taɓa approve, zan ta wato wannan ɗina na buɗe wato Trust Wallet ɗina da pin ɗina ko da fingerprint. So gashi nan yana connecting, gashi nan successfully registered. So yanzu kamar yadda kuke gani na yi register da Metaforce. So yanzu mun yi register, saura activation. Za ku ga a sama in kuka lura za ku ga ga details nan, ga wato address ɗin nan namu na Matic inda aka ɗau Matic ɗinmu, wato ga ragowar Matic ɗinmu nan wato 2.71. Sannan ga DAI ɗinmu, kun ga komai yayi connecting. Sannan ga wallet address ɗinmu. So kun ga yanzu komai yayi connecting. So yanzu saura activation, sai mu yi scrolling ƙasa. So kamar yadda kuke gani ga wani guri nan da aka rubuta wato classic ɗin nan, aka rubuta wato preview, wato nan gurin kenan. So yanzu nan gurin za mu taɓa sai mu yi activation. So yanzu bari mu taɓa shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun taɓa wannan preview ɗin nan, za mu yi activation. So gashi nan na taɓa shi kamar yadda kuke gani, gashi nan shi ma ya tafi yana searching. So in yayi searching zai ƙara nuno mana wannan gurin da aka rubuta wato active. So nan gurin da aka rubuta active shi za mu ƙara taɓawa again. Nan gurin gashi nan na taɓa shi kamar yadda kuke gani. Gashi na activation of level 1, za mu yi activation na level 1. So you are buying level 1 5 DAI.
So kun ga za su ɗau 5 DAI, za mu yi wato register na level 1, sannan ga connection ɗinmu wato Polygon, sannan ga balance ɗinmu 5 DAI, sannan ga balance na Matic shi ma da za su ɗauka. Kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta proceed, ga guri nan da aka rubuta proceed, wato nan gurin kenan. So yanzu nan za mu taɓa. So gashi nan na taɓa shi inda aka rubuta proceed, gashi nan yana connection, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan smart contract call, gashi nan ya ƙara kawo mu inda za mu ƙara yin approving na shi wannan activation ɗin kamar yadda kuke gani. Shi ma gashi nan charges ɗin total gaba ɗaya za a ce caje mu 1.22. Kun ga duk charges ɗin ba wani yawa ne da su ba, ₦1 ne za a yi charges. So kawai sai mu taɓa nan gurin inda aka rubuta approve, gashi nan na taɓa, sai na ƙara sa pin ɗina. So gashi nan ya tafi yana processing, gashi nan yana processing, gashi nan yana processing kamar yadda kuke gani. Again gashi nan za su ƙara ɗaukar ₦10, sai mu ƙara cewa approve. Gashi nan idan muka ƙara cewa approve, gashi nan zai ƙara tafiya yana searching. Shi sa na ce muku daman mutum kai ya sai na DAI ɗin, kai ya sai DAI gaba ɗaya, wato wajen swapping ɗin nan kan mutum ya swapping ɗin DAI ɗinsa gaba ɗaya ya rage Polygon wanda da shi ne ake charges. To kun ga yanzu duk charges ɗin nan da shi aka yi, wato da Matic aka yi charges. So yanzu kamar yadda kuke ganin gashi nan mun yi activation na level 1 a shi wannan sabon coins na Meta4. So kun ga gashi nan za ku ga yayi green. So kun ga yanzu muna level 1, gashi nan mun yi activation na level 1 wanda za ku ga gashi nan, kun gan shi nan, gashi nan mun yi activation na level 1. Sannan kuma idan mutum yana so zai activation na level 2, ga level 2 nan shi ma ya zama active. So dole sai ka yi activation na level 1 sannan za ka ga na level 2 ya rubuta ma activation. Kun ga ga level level ɗin nan, in kuka kula za ku ga a nan gurin an rubuta level 1. So yanzu mun riga mun yi activation na level 1, sai kuma level 2. Idan muna so mu shiga level 2, gashi nan shi ma muka shiga muka yi activation ɗinsa kamar yadda muka yi na wannan. So za su buɗe nan mana level 3, gashi nan dai za ku ga har zuwa level 12. So haka ake rijista da shi wannan sabon tsari na Metaforce wanda mutane da yawa suna ta tattambaya ya ake rijista. Kun ga da yadda abin yake yana da ɗan ɗaukar lokaci kuma yana da ɗan tsayi. So shi isa muka ga ya kamata mu yi wa mutane bidiyo, kuma gashi nan mun yi bidiyon lokaci guda sabida a samu a yi a wuce gurin. Yauwa, yanzu abin da ya rage za mu koma cikin ainihin wato kan Trust Wallet ɗin namu, sai mu yi activation ɗin shi wannan coins ɗin kamar yadda na gaya muku. Daman na gaya muku cewar kuma coins ne shi na Metaforce ɗin nan, akwai coins nasu wanda shi za mu shiga yanzu mu yi activation, wanda shi ma insha Allah za mu ajiye muku contract address ɗin a cikin comment namu da kuma description da kuma cikin groups namu da muke da su. Za mu ajiye muku wato contract address wanda da shi mutum zai sa. So yanzu bari mu yi back kamar yadda kuke gani, za mu yi back gaba ɗaya, za mu fita daga nan. So gashi nan mun dawo cikin ainihin wato Trust Wallet ɗinmu, inda za ku ga ga DAI nan da ya rage mana muna da shi, ga ok, ga shi nan na yi refreshing, ga Polygon da ya rage mana, ga DAI da ya rage mana, wanda kun ga mun riga mun yi registration da su. So yanzu abin da za mu yi shine za mu je mu kwafo wato contract address na shi wannan coins ɗin nasu na su wannan Metaforce ɗin, sai mu zo mu buɗe shi. Yanzu shi wannan coins na Metaforce wanda za mu shiga yanzu mu sa shi, za mu yi adding ɗinsa ne manually kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa wannan gurin, wato wannan ɗan alaman nan na nan sama, wato nan za mu taɓa. So daman na riga na kwafo contract address ɗin, kawai sai na paste ɗin contract address ɗin a nan, gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan bai nuna mana ba. So tunda bai nuna mana ba, kawai sai mu shiga nan gurin da aka rubuta add custom token. So gashi nan na sa shi. So bayan na sa add custom token ɗin nan, sai na canza network ɗin nan. Kun ga yanzu yana na Ethereum, kawai sai na canza shi, sai na zaɓi wato na Polygon, gashi nan a farko. So in na zaɓi na Polygon, sai na pasting ɗin wannan address ɗin. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya fito, ga sunansa nan ya fito SPS, sannan ga symbol ɗinsa nan ya fito, sannan ga wannan ɗinsa nan ya fito. So ba ma sai na shiga na rubuta manually ba, waɗannan zai sun riga sun fito. So kawai daga nan sama kawai sai na taɓa wannan alama ta done ɗin nan. So da na taɓa alama ta done ɗin nan shikenan, kamar yadda kuke gani gashi nan wannan coins ɗin kun gan shi nan, gashi nan na samu guda biyar, ko in ce gashi nan sun bani guda biyar na shi wannan wato stable coins ɗin nasu. Gashi nan stable coins shine wannan coins ɗin na Metaforce. So haka ake yin rijista da ita wannan wato sabon tsari na Metaforce kamar yadda kuke gani. So bari mu koma baya.
Cikin wallet ɗinmu sai ku gan shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun dawo cikin wallet ɗinmu. So za ku ga su nan, ga coins ɗin nan da muke da su. Shikenan, yanzu mun kammala rijista da shi wannan tsari na Metaforce kamar yadda kuke gani. Coins ɗin namu kuma in muka je can ƙasa za mu gan shi. Kun gan shi na kamar yadda kuke gani, ga coins ɗinmu wanda muka siya na shi wannan Metaforce. So haka ake rijista da wannan tsari na Metaforce. Sannan kuma abin da ya fi komai daɗi shine wannan link da mutum zai shiga ya nemi referral link ɗinsa, wanda duk lokacin da mutane suka rijista a ƙasanka akwai return da zaka dinga samu mai yawa. Sannan kuma duk lokacin da suka zo suka yi launching ɗin wannan coins, so mutum zai samu alkhairi sosai kamar yadda aka yi harsashe kuma kamar yadda aka yi bincike sosai akan abin. Shi isa za ku ga mutane suna ta rijista sosai akan wannan tsari na Metaforce, wato project ne babba wanda kar mutum ya bari a bashi labari, ko in ce kar mutum ya sake a bashi a baya. In dai mutum yana da hali, musamman waɗanda suke harkar cryptocurrency ko in ce suke harkar crypto, so in dai mutum yana da hali ya daure ya shiga wannan tsari na Metaforce. So gashi nan dai mun yi muku shi step by step yadda mutum zai rijista da wannan tsari na Metaforce. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma wani lokaci. So sannan kuma muna ƙara roƙon ku dai har ila yau, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran mutane, saboda akwai waɗanda da yawa suke so su ga yadda ake rijista na wannan abun amma ba su sani ba. So idan aka yi sharing wani zai gani kuma za a taimaka wa mutane sosai. So mun gode.